الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ci gaba da karatunmu na tarihin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin wannan littafi na Rijalun wa Nisa'un Haular Rasuli sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Fadilatu Sheikh Sa'ad Yusuf Abu Aziz ya rubuta rahimahullahu ta'ala. A yau insha Allahu ta'ala za mu tashi daga tarihin sahabbai ko sahabi na 32 a wannan darasi namu na 102. Za mu tashi ne akan tarihin babban sahabin nan mai daraja wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi ƙarfin hali, musamman abin da ya bayyana a lokacin da zai hijira daga Makka zuwa Madina. Wannan sahabi shine wanda ake masa alkunya da ainihin Abu Salama, wato baban Salama, wanda a ƙarƙashi malam ya kawo addu'an da annabi ya yi masa a lokacin da ya bar duniya. Ya ce, Allahumma ighfir li Abi Salama warfa darajatahu fil mahdiyyin, hadithun sharif, kamar yadda za mu gani. Man huwa, wane ne wannan sahabi Abu Salama? Anan malai ya ce, innahu sayyidul kabir, lalle jagora ne ko shugaba ne mai girma, Abu Salamata, wanda ake masa alkunya da Abu Salama. Kun ga asalin sunansa ya bata. Bin Abdul Asad al-Makhzumi, sunan mahaifinsa ne Abdul Asad. Wannan suna yana ɗaya daga cikin sunaye na zamanin jahiliya. In aka ce Abdul Asad, wato bawan zaki kenan, domin a gwada babansa in garma ne, shi ma in garma ne, ko babansa jarumi ne, to shi ma jarumi ne. Amma kun ga babu sunansa a nan, saboda malamai sun ta saɓani dangane da asalin sunansa. Don abin da ya fi shahara shine Abu Salama. Duk sahabin da kace masa Abu Salama, shi kadai ne ya san shi. To kaga babu bukatan ainihin sunansa. Aku Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama min ar-rida'a, dan uwan annabi ne ta wajen shayarwa. An shayar da su tare, wato a wajen Halimatu Sadiyya, wanda ta shayar da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shi ma Abu Salama an kai shi shayarwa a wannan wuri, to shi yasa ya zamo dan uwan annabi ne ta wajen shayarwa. Kun ga sahabin annabi ne, dan uwan annabi ne ta wajen addini, sannan kuma dan uwan annabi ne ta wajen shayarwa. Wa ibnu ammatihi, sannan kuma daɗin dadawa da yake ga gwaggwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ake kiranta Barra binti Abdul Muttalib. Saboda haka dan uwan annabi ne ta wajen musulunci, dan uwan annabi ne ta wajen shayarwa, kuma dan uwan annabi ne ta wajen dangantaka, tunda dan goggon manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kun ga kenan yana matsayin kani ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wa ahlu sabiqin al-awwalin, kuma Abu Salama har ila yau yana ɗaya daga cikin waɗanda suka shiga addinin musulunci a zango na farko, a farkon farko, waɗanda ake kiransu as-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansar. Saboda haka ya fada cikin wannan group, kuma daman wannan group ko kuma wannan tawaga suna da matsayi a wajen Allah subhanahu wata'ala, tunda duk waɗanda suka biyo bayansu suna koyi da su ne.
Su as-sabiqun al-awwalun min al-muhajirin aw min al-ansari, bi ma'ana daga cikin mutanen da suka yi hijira, musamman mutanen Makka da kuma mutanen birnin Madina. To wannan bawan Allah Abu Salama yana ɗaya daga cikin manyan mutanen Makka waɗanda suka karɓi addinin musulunci a farko-farko. Hajara ilal Habasha, ya yi hijira zuwa birnin Habasha lokacin da annabi ya ba da umarni a yi hijira zuwa ƙasan Habasha, saboda kasancewa akwai sarkin da baya zalunci kuma ba a zalunci a wajensa, shine Abraha annajashi. Waɗansu suna kiransa Abraha annajashi ko kuma annajashi, sarkin Habasha annajashi, wanda baya zalunci, ba a zaluntan kowa a wajensa, yasa annabi ya ce su yi hijira. To daga cikin waɗanda suka yi hijira hadda Abu Salama, wannan sahabi mai daraja. Kuma sun mahajara ilal Madina, bayan ya yi hijira ya tafi Habasha, sannan kuma ya yi hijira daga Makka zuwa birnin Madina. A lokacin da manzon Allah ya hijira ko ya yi umarni da a yi hijira daga Makka a tattaru a birnin Madina. Wa shahida Badaran, sannan kuma wannan sahabi Abu Salama radiyallahu an ya halarci yaƙin Badar. Kun san duk wanda ya halarci yaƙin Badar nan ma yana ɗaya daga cikin masu daraja, masu manƙaba a cikin musulunci, tunda annabi ya ce la Allah tala ala ahli badrin faqala i'malu aw if'alu ma shi'tum faqad ghafartu lakum. Allah ta'ala ya ce ma waɗanda suka halarci yaƙin Badar su aikata duk abin da suka ga dama, Allah ya gafarta musu. Saboda haka wannan ma daraja ce ta musamman. Sannan kuma wa mata ba'daha bi ashurin, sai dai Allah ya karɓi ransa ne bayan yaƙin Badar da 'yan waɗansu watanni, lokacin da aka yi yaƙin Uhud baya duniya. To amma in kun duba wannan paragraph ɗin kawai za mu ga ya haɗa darajoji masu yawa. Abu Salama ɗan uwan annabi ne ta wajen shayarwa, Abu Salama ɗan uwan annabi ne ta wajen dangantaka, saboda ɗan gwaggonsa ce. Abu Salama yana ɗaya daga cikin waɗanda suka karɓi addinin musulunci a farkon al'amari. Abu Salama yana daga cikin waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Habasha. Abu Salama yana ɗaya daga cikin waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa birnin Madina. Abu Salama har ila yau ya halarci yaƙin Badar radiyallahu anhu. Kowane guda ɗaya daga ciki daraja ce wanda take ba ta misaltuwa. To balle kuma a ce mutum ya haɗa duka. Wanda yake son ƙarin bayani sai ya dubi Siyar A'lam an-Nubala na Imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala. Tahammaluhu al'adha radiyallahu an inda hijratihi, yadda ya jure macutarwa yayin da zai hijira. Kamar yadda kullum muka sha faɗi ne, duk wanda ka gan shi yana da daraja, yana da martaba, yana da matsayi a musulunci, to za ka samu akwai wani gagarumin abin da ya aikata. Don haka kada ka kuskura ka kwanta akan garaɓasa da falala. Kai ba za ka yi komai ba kenan, kana son ka shiga aljanna salon halu. Alhali ga manya-manyan da suka samu yabo a wajen Allah subhanahu wa ta'ala tun daga nan duniya, kuma suka samu albishir da gidan aljanna, ko ga dukkan alamu 'yan gidan aljanna ne. Idan ka duba za ga kowannensu akwai gagarumin aikin da ya yi. To kai mai kai? Sannan kuma kana son aljanna ma kana gaba da sahabbai. Don aka ƙyale mutumin yanzu, wallahi gaban annabi ma zai wuce a cikin gidan aljanna, ba gaban sahabbai ba. Saboda bai saboda tsaban ɗoki da son kai da kuma son jiki, saboda mutane ba sa son su yayi. To ka saurara ka ji ɗaya daga cikin ayyukan Abu Salama, Allah shi kare yadda da shi. Akhraj Ibn Ishaq, Ibn Ishaq ya fitar a cikin tarihi an Ummi Salama, Daga matar Abu Salama, ana kiranta Ummu Salama, radiyallahu anha qalat, Allah ki kare yadda da ita. Za mu samu tarihin ta can gaba, ita ma an ambace ta cikin wannan littafi. Lamma ajma'a Abu Salama radiyallahu anhu al-khuruj ila al-Madina, yayin da Abu Salama yayin yunkuri zai fita daga birnin Madina, wato zai fita daga birnin Makka ya tafi birnin Madina saboda yin hijira. Ay fil hijra, a lokacin hijira, rahala li ba'ira, sai ya shirya mini raƙuminsa, tunda zai fita da matarsa. Ya shirya raƙumi, ya ɗora abinda ake ɗorawa, sirdi ko me? Shi ba ya kiransa sirdi, sirdi na doki ne ko alfadari ko jaki. Ya ɗora shimfiɗin da ake ɗorawa, amma kamar sirdi ne. In ka fala wa mutanen yanzu sirdi za su fi ganewa. Da ya shirya raƙumin shine rahala, ya shirya shi alaman za a yi tafiya da raƙumin. Su mahammala ne alai au hamala ne alai, sannan sai ya ɗora ne a kai. Yadda suke ɗora mata kan raƙumi, sukan kwantar da raƙumin ne. Kun ga doki shi baya yadda ya kwanta, haka Allah ya yi shi. Ina jin jaki ma baya kwanciya, alfadari fa, alfadari ma bai kwanciya. Amma raƙumi ko ƙaramin yaro ne, in ya kama akalansa ya danna shi ƙasa, to zai kwanta. Kaga wata hikima da tsari na Allah. Saboda yadda raƙumi yake da tsawo, ko tsalle aka ce ka yi ka haushi, sai ka yi tsalle sai ya kauce. Kaga mummunan faduwa za ka yi. Balle in ba gagarumin tsalle ka yi ba ma, ba za ka yi hawan bayansa ba. To shi yasa ko ƙaramin yaro ne yana kama akalan yana yin ƙasa, to abin da yake fahimta shine ya kwanta. Shi yasa za ga yara ƙanana suna riƙe da raƙuma, za a aike su ɗebo ruwa, za a aike su ɗebo itace ko ɗebo waɗansu abubuwa, saboda suna zuwa da raƙumin, shi ko ƙaramin yaro ne ya jaki zai bi shi. Yasa ko mistake aka yi, aka samu wata dabba ta kama akalan, zai bi ta. Shi kuma haka Allah ya yi shi. Akwai inda yake da basira, akwai inda yake wawa ne. Allah ya kyauta. Na'am. Don haka sukan kwantar da raƙumansu ne sai mata su hau. Idan suka hau, to kuma sai a ɗaga akalan. In aka gwada masa alama sai ya mike, sai ya ta tafiya. Waja'ala ma'a ma'i ibni Salama bin Abi Salama, ya sanya ni tare da ɗana wanda ake kiransa Salama dan Abi Salama. Fi hijiri, ya sanya shi a cinyoyi na, yana hannuna, yana hannuna. Thumma kharaja yaqudu bi ba'ira, sannan sai ya fita yana jan raƙumin da kansa. Kun ga kenan mutanen da su suna yin wahala wa mata ne. Eh, haka ne, ko na yanzu ma haka ne. Duk mutumin da zai bar matarsa tana wahala a gidansa ba adalci ba ne. Abinda aka san mace da shi shine rangwadi a cikin gida da sakalci. Kai za ka nemo mata inda za ta zauna, kai za ka kiyaye mata inda za ta zauna, ka samar mata da security, sannan ka nemo mata abinci da tufafi da kayan ado. Hatta girki ma ta yaka take yi. Don kamata ya yi girkin ne ka zauna ka ɗauki abincin kana bata, in ta ga dama ta buɗe bakinta ta ci. Saboda haka namiji dangin goro ne, namiji da wahala aka san shi. Amma idan mace ta ɗauke maka komai shikenan, ba sai ka nema min inda zan zauna ba, akwai gidan tsohon mijina wanda na gada, shikenan. Ba sai ka mini kaya ba, akwai kayayyakin da aka mun a can baya, shikenan.
Ba sai ka ɗauka mini mai abinci ko mai girki ba, mijina ya ɗauki mai abinci ya biya na shekara kaza, shikenan. To yanzu irin wannan aure idan ka yi, kaddara a ce ana mutuwa ana dawowa, sai mijin ya dawo kuma kuka yi carab a cikin gidan, kana ga ya za ku kare? Yana da wuyan al'amari, Allah kyauta. Don haka sukan ɗora mata akan raƙuma da ‘'ya'yayensu, su kuma suna tafiya a ƙafa. Wani zubin ma sai ka samu ba su da takalmi, kuma duk harin da aka kawo su za su tare, saboda ba aikin mace bace. Amma da yake mun shiga wani zamani da Allah ya haɗa mu da wawayen mata marasa tunani da hangen nesa, sai ga mace tana maka abin da ba daidai ba. Sai da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yar gata, komai a nema miki, da mai wanke-wanke da mai kara da mai tuwo. In ma kina son mai danna ne ma a ɗauki nauyinta ana biyan ta a wata. Da yi ko mijin ya mata danna ko a nemi mai mata danna, tunda iyalinka ne. Amma yanzu sai su ce a'a, ai yanzu su suna neman gwagwarmaya ne da ainihin maza. To suna neman gwagwarmaya, wallahi ko karaman tukunya ka bar mata ba za ta kai labari ba. Ai mun sha fada, duk mutumin da ganshi yana da mata guda ɗaya, duk abin da matarsa ta masa mafiya yawa ba za ta ce ya biya ta ba. Amma kada ya kuskure ya ce zai yi ƙari. Daman kamar cin hanci take baka. Kana ce za ka yi ƙari, ko ka tambayi mai mata biyu, ɗaya ɗaya ne wanda za su yi abu ba za su ce a biyan su ba. Kaga wani ya tabbatar ɗaya, amma mafiya yawan masu mata ɗaya ɗaya za ta ma sayo nama ta sa a cikin miya, ta sayo kifi ta sa a cikin miya, ta yi maka abubuwa da yawa, amma kar ka mata kishiya ne, ba don Allah ba ne. Kana ce za ka yi mata kishiya, ƙarfe 1 dare ko ƙarfe 2 za ta tayar da kai kana tsakiyar bacci. Tashi tashi baban wance. In ta ga dama ma sai ta ce tashi tashi Umaru. Sunan ka kai zai za ta kira. Ta ce me na maka ne? Me na maka ne baban wance? Me na maka? Sai ta fashe da kuka. Ka gama rarrashinta. Sai ta ce to dama akwai basussukan da nake binka shekara da shekaru. Don sai ta maka lissafi ka biya. To yana da kyau mata su ringa tunani, musulunci shi ya sama musu gata. Da yadda ake wulaƙanta mata, ake bitsine su, ake turbuɗe su, ake shiga damuwa saboda an haife su, kamar yadda Qur'ani ya ba da labari. Kun ga musulunci da ya zo shi ya sama musu kima. Kuma suna sake karantarwar musulunci suka shiga wata karantarwa daban, to za su shiga cikin damuwa ne. Don ƙarshe za a wayi gari sadakin ma sai ya hana su. Amma musulunci ya ce wa atun nisa a sadukatihinna, ya ce nihila nihila, saboda kyauta ce wanda Allah ya ba su na musamman. Don haka Abu Salama, Allah shi kara yadda da shi, ya ɗora Ummu Salama da ita da ɗanta Salama a kan raƙumi, sannan kuma yana jansu. Falamma ra'atu rijalu bani al-Mughira qamu ilai. To inda rikicin yake shine nan. Ya kama hanya ya fita, mutane da yawa suna gani. Amma sai kabilan, sai waɗansu mazaje daga kabilan Banu al-Mughira da suka ganshi tare da matarsa ya fita, qamu ilai. Aka samu waɗansu zarada sai suka je suka sha gabansa. Faƙalu, suka ce masa, hadhihi nafsuka, suka ce kai dakata a nan, kai ɗin nan galaftana alaiha, kai ɗin nan karin jaye mu kafi ƙarfin mu, kai kan kafi ƙarfin mu, amma tsaya a nan. A ra'aita sahibatana hadhihi, amma kaga wannan yar uwa ta mu matarka, mu muka baka aure, Baka isa ka tafi da ita birnin Madina ba, ba zai yiwu ba. Alama na turkuka tasiru biha fil bilad, ya za a yi mu barka kana yawo da ita cikin ƙasashe? Su ba su ɗauka cewa iyakaci Madina za a zaya ba, suna ganin kaman a Madina ma za a kori annabi da shi da sahabbansa, za su yi ta yawo a wurare daban-daban, a ƙarshe su samu inda za su makale. Suka ce ba za mu yadda ba, ‘yar uwanmu ana ta yawo da ita a garuruwa, ba zai yiwu ba. Kai kan kafi ƙarfinmu, amma ‘yar uwanmu baka fi ƙarfin, wato baka fi ƙarfinmu a kanta ba. To jama'a, yanzu idan ka je ka samu wasu dangi suka baka auren mace, kuma wannan aure ya tabbata ka karɓa, suna da iko a kanta? Babanta na da iko a kanta? Mahaifiyarta tana da iko a kanta? Balle yayunta suna da iko a kanta? Balle kawunayenta da baffaninta suna da iko a kanta? Babu. Za ka iya zuwa ƙarshen Bauchi can cikin Jarawa ka je ka auro wata bajara. Idan ka tashi zama, ka je ƙarshen Bura can garin ƙauyawan nan, ka je ka zauna tsakanin Bauchi da Kaduna ko tsakanin Bauchi da Kano, ka je ka zauna shekara da shekaru ba tare da ta zo gida ba, ba san me yake faruwa ba. Saboda abin da musulunci ya sani, sai dai a yi haƙuri. Abinda musulunci ya sani, duk matan da aka baka aurenta ba za ka wulaƙanta ta ba, ba za ka ci mutuncinta ba. Ko da rabuwa ya zo, to za a rabu ne cikin mutunci, ba za ka rabu da ita ba sai ka zo ka danka ta a hannun ‘yan uwanta, iyalanta. Amma haka yake ya yanzu? Ba haka yake yi ba. A nan yadda waɗannan mazaje suka zo suka sha gabansa kuskure, amma jarabawa ce, jarabawa ce. To shi yasa malamai suka ce mu kaikaici abin da ya faru a wancan lokaci mu fahimta. Da zaran ka auri mace, to iyayenta da ƴan uwanta ba su da iko a kanta, duk nauyinta ya koma kanka kamar yadda da yake kansu. To kaga babu cin mutunci, babu komai, abin da aka sani kenan. In kuwa ka ɗauke ta daga dungu, daga cikin ƴan uwanta Jarawa, ka je ka kai ta can cikin Dingawa, kai ta wulaƙanta ta, to kai ma Allah ba zai barka ba, ran tashin kiyama sai an tambaye ka. Shi yasa zaka auri mace daga dungun bangon duniya ka kai ta ɗaya dungun bangon duniya. Abinda yake buƙata, matukan kuna lafiya, kuna zaman lafiya, wallahi iyayen ba za su damu ba, ba abin da ya dame su. Wannan dalilin da yasa aka ce ‘ya'yan mace namiji ba sa gado. In kaga ‘ya'yan mace sun yi gado, to ‘yan uwa ne le'ummai. Su ma daga kansu maganan gado ta kare, le'ummai. Na'am. Suka ce ba za mu barka ba. Wani abin ko wannan dirama an yi ne, ga Abu Salma, ga Ummu Salma, ga ɗanta a hannunta a kan raƙumi, sannan ga waɗannan mazaje sun zo sun sha gabansu. Fa na za'o khitamal ba'iri min yadi. Mun ji ƙarfin hali, tunda suna da yawa sun fi ƙarfinsa, suka zo suka ƙwace akalan raƙumi a hannunsa. Wa aka ni min, suka ɗauke ni, suka saukar da ni. Dama irin wannan wani lokaci za a ga mace tana son mijinta, amma ya tafi ta. In dai ba zaluntanta yake yi ba, babu matsala. Sai dai yin zaluntanta yake yi, suka yi tafi ta, wata ranar ta kawo ƙara kun ba za su saurara ba. Wa aka zuni min, qalat tace wa gadiba inda zalika Banu Abdul Asad rahatu Abi Salma. Kafin wani lokaci kawai sai labari ya bazu a birnin Makka, shi ma sai danginsa suka kamo hanya suka zo. Da danginsa suka zo, kabilan Banu Abdul Asad, wa suka ce wallahi mu kuma muna rantsuwa da Allah, la natruku ibnana Ba za mu bar ɗanmu inda ha a wajenta ba. Izna za'tumuha min sahibina, tunda kun ƙwace 'yarku daga wajen ɗanmu, ɗan uwanmu, to mu kuma za mu ƙwace ɗanmu daga hannunta, ba za mu bar muku ba. Kun ga jarabawa kan jarabawa, don an ja daga ne ana ta rigima. ‘Yan uwanta sun zo sun yi karfa-karfa sun ƙwace ta. Raƙumi daman nasa ne, ya so ya hau raƙuminsa ya tafi birnin Makka shi kadai, baya da mata. Kaga daga nan ma yana daga cikin illan mata ɗaya. In kana da mata guda biyu, don an ƙwace ɗaya shi kenan za ka ce kuje. Amma wannan bakar mutumin da baya da sisi ya ce kullum malam sai ya zuga, to ba zuga ka nake yi ba. In baka da sisi kai ta zama kana cin haƙuri, kana addu'a. Ba a ce ka je ka ɗebo abin da ya fi ƙarfinka ba, don in za ka yi ƙari ya kamata a ce ta farko ɗin duk abubuwan ɗawainiya da ko menene ka gama. Idan ka gama sai ka ƙara wanda za ka ƙara. Kaga wata ba za ta shiga cikin haƙƙin wata ba. To tunda ‘yan uwansa suka ga abin da ya faru, shine ransu ya ɓaci. Kun ga kabilanci ya yi tasiri a nan, tribalism ya yi tasiri. Da suka zo suka ce abin da ya faru kenan, to kai ba za mu tare ka daga zuwa inda kake so ka je ba, je ka, amma ɗanka namu ne. Duk inda ka je ka yi aure suka baka mata, aka yi aure ta haifa maka ‘ya'yan nan naka ne. Don da ka rabu da matan nan sai ka mayar da ita wajen iyayenta, kai kuma ka kwashi ‘ya'ya naka ne. To me yasa mutane ba sa kwasan ‘ya'yan? Don haƙƙi ne a kanka. Ba kuma ka kwasa ka danka su a hannun kishiyan da za ta wulaƙanta su ba. Idan ka yi haka nan ma ka yi zalunci, Allah ba zai barka ba. Don haka sai suka ce mu za mu karɓi lanmu. To fa wajen karɓan ɗa ne suka ce mu za mu karɓi ɗanmu. Su kuma ‘yan uwanta suna ganin in aka raba ta da ɗan nan fa takin hankali ne, takin hankali ne. Saboda haka sai suka ki yadda. Shi ne aka kama yaro ana jaye-jaye. Dangin uba suna ce namu ne, dangin uwa suna ce ba za mu bayar ba. Har aka fige hannunsa guda ɗaya. A gaban iyayen suna gani ba su yi su yi wani abu ba. Wannan ba jarabawa ba ce. Kai mai ya taba faruwa cikin rayuwanka ko a gabanka mai ya taba faruwa? Har da za ka je gaban Allah ko ran tashin kiyama, ko ma ana addu'a ana ce Allah ya ba mu aljanna, kana ce amin. Me kai? Me ka gabatar? Kala ta ce fa jazabu bani Salma bainahum, suka yi ta jaye jayen ɗana, wato ibni ɗana Salma, bainahum a tsakaninsu, hatta khala uyada, har sai da suka cire hannunsa. To bayan an cire hannunsa ne kuma sai suka tausaya, sai suka tausaya. Amma dai dangin ubansu suka tafi da yaro, suka ce ba zai yi duk da an cire hannunsa, suka ce wallahi ba za su bar shi da uwan ba. Ko ku je da ‘'yar uwanku, uwar kenan, mu kuma za mu je da ɗan uwanmu ɗan kenan. Shi kuma uban ya shiga inda zai shiga. Wantalaka bihi banul Asad, saboda haka suka kama hanya suka tafi da shi, suka je suka yi ta masa jinya. Wa habasani banul Mughira indahum, ni kuma dangi na su ma suka riƙe ni, suka tare ni a wajensu. Wantalaka zauje Abu Salama ila Madina, shi kuma mijina bai fasa zuwa birnin Madina ba, haka ya hijira ya tafi birnin Madina. To amma ya zuciyarsa take? Ka gani, yasa manyan mutane ba cikin kankanin abu suke samun daraja da ɗaukaka ba, har wajen Allah subhanahu wata'ala. Amma duk da haka bai fasa bai hijira. Kala tace fa farraka baini wa baina ibni wa baina zawji. Tace na farko dai ni an raba ni da mijina, an raba ni da ɗana. Ɗa baya tare da uwarsa ko baya tare da ubansa, sannan miji baya tare da matarsa, baya tare da ɗansa. Haka aka raba su gaba ɗaya. Ai wannan babban jarabawa ce. Qalat Nana Ummu Salama tana ba da labari tace fa kuntu akhruju kulla gadati, Tace da 'yan uwanta suka tare ta da sassafe, da safe takan fita kowace safiya. Fa ajlisu fil aqta, nakan je bayan garin Makka. Wato akwai wani abu guda ya kamata ku gane, da suka zo suka riƙe ta ba ankwa suka sa mata ba, ba kuma mari suka sa mata ba, saboda suna da wani abu guda. Ko ɓarawo ne aka kama shi, aka zo aka ce ga wajen tsare shi, aka saka shi, aka tsare, aka sa zana ko aka sa wani abu, to ba zai tsallaka ba, ba sai an daure shi ba. Cabɗi banda barayin yanzu. Barayin yanzu mutum ma yana cikin haɗaɗɗen waje, amma zai yi ƙoƙari sai ya fita, amma su ba su haka. Za mu gani a tarihin Tumama lokacin da aka zo da shi, igiyan da aka ɗan sa masa igiya ce wanda ba ta taka kara ta karya ba. To amma saboda babban mutum ne, aka zo aka ajiye shi a masallaci, lungun masallaci kawai aka ajiye shi. Sai a zo a kunce masa igiyan, sai ya je ban ɗaki ya yi abin da zai yi, ya kamo hanya ya dawo kuma ya zauna a wannan lungu a cikin masallacin. Ba zai gudu ba, saboda a wajensu duk mutumin da ya gudu abin kunya ne a cikin zuriyarsa har abada. Tun da riga an kama ka, an kama ka, kowa riga ya sani, to ka gudu kuma abin kunya ne, saboda duk wanda ya gudu ba zai shigo cikin jama'a kuma ya walwala ba. Su suna da wannan aƙida fa a wancan lokaci. To kaga sabanin yanzu kenan. To yadda suka zo suka kwato ta tana cikin su, ba yadda za ta yi ta kama hanya ta tafi, amma za ta je bayan gari sukan batta, shine al-afta ko kuma al-bataha. Hadha alladhi ta'rifu al-bataha wa tatahu wal hillu ya'rifuhu wal baytu wal haramu. Fama azalu abki hatta amsiya. Tace bana gushewa ina kuka har yamma. Aw qariban minha, sanatan aw qariban minha. Tace sai da ya kai kusan shekara guda, shekara guda ko kusan shekara guda takan fita. Su kuma suna ganin ta suka yi shiru abin su. Su sun yi maganin mijin. Suna ganin sun yi maganin mijin. Hatta marra bi rajulun min bani ammi. Tace har sai da wani mutum daga cikin ƴaƴan baffanuna, ahadu banil mugira, ɗaya daga cikin zuriyan banil mugira, fara'a ma bi, ya ga halin da nake ciki, farahima ne, sai ya tausaya mu. Saboda yau da gobe, yau da gobe da ya gani ya ce Allah sarki, ya ce wannan an takura ta da yawa. Tunda yana fala aji, kawai da ya je sai ya tara su. Fakala ya ce libanil mugira, ya ce ya ku banil mugira, ala tahrijuna min hadhihi almiskina? Ya ce me yasa ba za ku kauce ma wannan miskina ba, wannan baiwar Allah, kamar da Hausa abin da za a faɗa kenan, wannan baiwar Allah me yasa ba za ku ƙyale ta ba? Farraktum bainaha wa baina zawjiha, kun raba tsakaninta da mijinta, wa baina waladiha, da ɗanta, ya kamata a tausaya mata. Qalat fa qalu li, tace da ya fada musu wannan magana, to sai maganan ta yi tasiri. Suna zuwa sai suka ce ilhaqi bi zawjiki in shiti, ki je ki hadu da mijinki in kin ga dama, yanzu kan mun baki dama, tunda da mun ba daure ta kai ba. Suka ce je ki abinki, ki je abinki. To kaga wannan shi yasa ake son a cikin dangi ka zama mai mutunci, a cikin dangi ka zama mai taimako. In dai har kana taimako, kana sauraron abubuwan da ya kamata a saurare su na damuwa, za ka iya warwarewa, to za a martaba ka. Amma kana da hali a cikin dangi, Allah ya haɗa ka da rowa na gida, wannan ba alheri ba ne. Ko ka gwada ba ruwanka, daga kai sai matanka da 'ya'yanka, to wallahi wata rana za ka sha mamaki. Sai Allah ya ɗauke ka a lokacin da baka tsammani zai ɗauke ka, kuma gidanka ya wargaza su, ko sun dawo wajen 'yan uwan ba za su riƙe su ba, saboda daman ba saba ba. Shi yasa in dai har Allah ta'ala ya baka irin wannan dama, ka rinka bincikawa. Ko Abuja kake, ko kana Ingila, ko America, duka ɗauki waya, kawuwa ne, yaya dai, me ake ciki, kaza kaza, daman ka riga ka yi tanadin wani abu.
Akwai matsala ne? Ya ce akwai matsala mana, Najeriya muna rasa matsala ne? Ce ai Najeriya ba mu rasa matsala. To mecece matsalan? Yanzu haka a gidana mutum uku ne suke kwance suna fama da malaria. Ni ma da kyar na farfado, an yi lissafin magani ya kai kaza ga abu kaza ga to ka huɗu in aka haɗa kuɗin ya kai nawa? Kuɗin nan zai kai, zai wuce 10,000 ne? Ai bai wuce 10,000 ba. Saboda asali mutane masu mutunci ba sa ɗebo abu da faɗi, ba kowace damuwa ne suke ɗora ma wani ba. Hato kawo za a turo maka 10,000, amma na yi tunani za a turo maka 20,000. 10,000 nan a sayi magungunan nan, 10,000 mai yiwa 5,000 ka kashe a gidanka, 5,000 ka sa aljihu. Ci a a a Allah ya saka da alheri. To kaga cikin sauƙi haka ake yi, in ba lalle sai ka zo ba. Saboda yawan gaisuwa da yawan dariya babu sisi, akwai matsala. Amma dai kai ma talaka ka sauke naka ƙwarai da gaske. Idan baka da shi sai ka yawaita ziyartar yan uwa, amma ko an maka tayin abinci karkaci, saboda ko da bakar magana ta biyo daga baya za ka samu sassauci. Kun san wanda baya da shi, shi sai ya bi gidaje yana ta gaisuwa, amma a gefen haka je yana tadi za a ce wani akwai ƙoƙari, akwai zumunci, amma babu sisi. Amma in ka je za ka zauna ka ci abinci ko za ka roƙi wani abu, to wata rana ko ka je kana gaishe su ba za su amsa ba. Amma kana nisan duniya kana da ki, ka ce a ba da wani kaza, a ba da wani kaza, a ba da wani kaza, to ana ganin kai ne mai kulla zumunci, duk abin da ka faɗa za a saurare ka. To ga ɗaya daga cikinsu ya yi magana, ya ce ku ƙyale ta, kuma sun ce sun ƙyale ta nan take. Kun ga sauƙi kenan daga Allah. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Qalat tace faradda banu Abdul Asad ilayya inda zalika ibni. Lokacin da labari ya bazu cewa an batta ta tafi wajen mijinta a birnin Madina tun da shi bai fasa ba, to shikenan sai dangin mijin su kuma suka ce a yanzu tun da an ƙyale ki ba za mu bar ki ke kaɗai ba, ga ɗanki. Ga ɗanki nan. Sai suka dawo mata da ɗanta bayan kusan shekara guda. Kala ta ce fartahaltu ba'iri, ta ce na nemi raƙumi na hau, sun ma'akattu ibili, na riƙe ɗana, fa wada'tuhu fi hijri, na ɗora shi a gabana, sun makaratu uridu zawji bil Madina. Na fita zan tafi birnin Madina ni kaɗai na. Dangi na ba wanda zai raka ni saboda ba su yadda da musulunci ba, amma sun yadda da dangantaka, tunda musu magana to ba za su cutar da ni ba. Dangin miji na su ma ba su karɓi addinin Allah ba, ba za su raka ni ba. Sun dawo min da ɗana, su suna ganin gwanintan da za su mini kenan. Ita kuma da yake mace ce mai kamar maza, ta ce ko ita kaɗanta za ta tafi birnin Madina. Saboda matan da jarumai ne, amma matan yanzu a ƙyanƙyaso sai ga suna ƙoƙarin ɓuya a bayanka. In kuma aka samu ragon maza shi ma tsoron ƙyanƙyason yake yi, to ya za a yi? Eh, matan tana tsoro, shi ma yana tsoro. Kyankyasa yana ta tsalle, sun hau gado sun dira, sun hau kujeru sun dira. Allah ya kyauta. Kala ta ce, wa ma ma'i ahadun min khalqillahi, ta ce babu wani tare da ni daga cikin halittun Allah hatta idza kuntu bit Tan'im, har sai da naje wajen da ake kiransa Tan'im. At-Tan'im huwa wadin qarib min Makka. Tan'im wani kwari ne wanda yake kusa da Makka a wancan lokaci, amma a yanzu yana cikin birnin Makka. Shine hillu mafi kusa da birnin Makka. Idan aka ce hillu, inda ba harami ba. Idan ka fito daga Jidda za ka je birnin Makka, akwai inda za ka ga iyaka sun yi alamu, to daga nan shine haram. Haramin Makka har yanzu akwai filayen da ba gina ba, saboda ya fi yawa ta wajen Jidda. Amma in za ka je hanyar Madina, to shi kuma sai ka je, to zan iya ce ma tsakiyar gari ne, In aka je kamar tsakiyar gari, don kana zuwa Tan'im Masjidu Aisha, to harami ya kare, haramin Makka ya kare. Gaba kuma za ga gidaje manya-manya, gari guda duk birnin Makka da amma suna waje. Sunan wurin Hello. Alibantacin wannan shine in kana cikin garin Makka kana son kai umra, to a ka'ida sai ka fita daga harami. To ina yafi sauƙi? Shine hanyar Madina. A Tanim din sun yi wani shirgegen masallaci, in ka je baka da matsala tunda wajen ihrami ne. To ka fita daga haramin Makka kenan, amma fa kana cikin garin Makka. To amma kaga wancan lokaci wani kwari ne da yake gefen Makka, wato har ta fita bayan gari hanyar Madina. Allah ya sake kai mu Makka da Madina, ya kakkai mu ma. Ta ce lokacin da na je Tan'im, ta ce laqitu Usman ibn Talha bin Abi Talha. Ta ce sai na haɗu da Usman bin Talha bin Abi Talha, Usman bin Talha bin Abi Talha. Wa kana Usman yawma idhin, Usman a wannan rana ya kasance ala kufrihi, ba musulmi ba ne, yana cikin kafiran Makka. Fa innahu aslama fi hudnatil Hudaybiyya, a lokacin da ya musulunta, ya musulunta ne a lokacin da aka yi sulhul Hudaybiyya. Wa qutila shahidan bi Ajnadin, a yaƙe-yaƙen da aka yi Ajnadin ƙasan Sham, to a nan ne aka kashe shi. Wannan ya ba mu tarihin sa ne a takeice. Tana zuwa ta ni'imi sai ta hadu da shi. Faqala, shi kuma sai ya ga mace da ɗanta akan rakumi ita kadai babu kowa. Yace ila aina yabnata Abi Umayya, saboda ya gane ta. Yace yake wato ‘yar zuriyan Abu Umayya. Yace ina zaki je haka? Ke kaɗanki, daga ke sai ɗanki sai raƙumi, ba kowa, ina zaki je? Qultu, Nana Ummu Salama tace da kanta uridu zawji bil Madina, tace zan je wajen mijina ne a birnin Madina. Kun ga wani kafirin ne sai ya ce wa birnin Madina zaki je ki ta tafiya, ko ya ce ja daga nan raɗe ki, tunda ya san za ta je wajen musulunci ne, za ta je wajen annabi. Amma da ta ce za ta je wajen mijinta ne a birnin Madina, faƙala sai ya ce awa ma ma'ike ahadun ko ma'ake ahadun, ya ce tare da ke babu wani. Qultu ma ma'i illallah wa bani hadha, da ce babu wanda yake tare da ni sai Allah sai ɗana wannan. Kun ga tana da tauhidi, tana da aƙida. Ta ce Allah yana tare da ni, saboda ba ta tsoron komai. To da yake hanya ce ma wanda ake yawan tafiya, amma dai tafiyan ta yi nisa, saboda tafiyan kilomita 500 ne a wancan lokaci, wajen 500, kun ga yana da yawa. Yanzu kuma ya koma wajen 300 ko da 50 ko da 70 ne. Kana zuwa 350 ko da 70 to za ka fara shiga Makka. Kamar yadda ita ma Madinan ta bazu da yawa, ta ƙetare Zulhulaifa. Da kuma Zulhulaifa kaman ƙauye ne. Ga Quba, Quba da ƙauye ne yanzu, ko anguwan Banu Amr. Da duk ƙauyuka ne, amma yanzu duk suna haɗe da birnin Madina. To kaga dole kilomita din zai ragu, ya koma cikin gari gaba ɗaya. Faqala, budan bakinsa sai ya ce wallahi, ya ce na rantse da Allah, malaki min mutrikin, ya ce ba zan barki ba, ya ce bai kamata ba, tunda duk babu wanda ya miki rakiya, ba zan barki ba. Wala Allah ya san abin da ya faru, wala Allah bai da labarin abin da ya faru. Ya ce ba zan barki ba. To su mutanen da haka suke, dattawan da ba dattawan mutunci ne, amma yanzu da dama daga cikin dattawa yan bariki ne. Don ko ajiyan matarka ka baki, ko ajiyan ƴarka ka baki, in ba yi sa'a ba sai an yi abin kunya. Amma ya ce bai kamata ba. Kuma nan za mu gane cewa mazajen da jarumawa ne.
Kaga bai fito gidansa da shirin zai yi tafiyan kilomita 500 ba, amma daga wajen da ya ganta ya ce muje. Kuma wani abin mamaki, sai da ya raka ta har gab da birnin Madina, sai da ya hango Quba, sai ya ce kin ga waɗancan gidaje? Ta ce ina gani. To ki je, mijinki yana wajen, ni kuma daga nan juyawa zan yi. Ya ce a sauka lafiya. Ya san daga wajen zuwa ƙarasawa ba abin da zai faru. Shi kuma in ya ƙarasa za a ce a ko musulunci ne ya kawo shi ko menene, to baya son wannan hayaniya, shi dai ya yi taimakon da zai yi. Kaga kafiran da ba irin kafiran yanzu ba. Kuma kafiran da ɗin ma ɗabi'ansu da halayensu ba irin musulmin yanzu ba. Allah ya kyauta. Fa akhadha bi khitamil ba'ir, kawai sai ya kama akalan raƙumi, fantalaka ma'i, ya kama hanya ya tafi da ni, ya hawi bi, yana sauri da ni, yana gangarawa, wato mu hau mu sauka, mu hau mu sauka. Ya hawi bi, ya sara'u bi, anan ya sa yasra, amma ba wai sauri ne na abin nan ba, a hau a sauka, a hau a sauka. Da za ka je birnin Makka da rana, za ka kai ku birnin Madina, ko daga Madina za ka kai ku Makka, za ka yi kallo. Kana iya taɓa gyangyaɗinka, amma ka yi kallo hagun da dama, ka zo ka ba da labari, ko ana karatu ka gane sosai, don akwai abin kallo. Fa wallahi, ta ce ina rantsuwa da Allah, ma sahibtu rajulan min al-arabi qat, ta ce ban taɓa kasancewa tare da wani mutum daga cikin Larabawa ba, ara annahu kana akrama min, wanda nake ganin ya fi shi mutunci babu. Ta ce ban taɓa haɗuwa da wani Balarabe mai mutunci ba kamar sa. Kun ga wannan, ko da abin da yan uwanta suka mata, ta fifita wannan wanda ba dan uwanta ba. Wa kana idza balaga almanzila, bari ba ku labari, tace ya kasance idan mun je inda ya kamata mu sauka, wajen zango kenan, ana khabi, sai ya je, tunda ya riga ya san hanyoyin, ya san inda ya kamata ya sauke ta, yana zuwa gindin bishiyan sai ya kwantar da raƙumin, sun masakara anni, sannan sai ya ja ya bani wuri, hatta idza nazaltu, har sai na sauka, istakhara ba'iri, sai kuma sai ya zo ya riƙe raƙumi na sai ya ja shi, fa hutta anhu, in ya sauke masa kaya sai kuma ya ɗauke shi ya saka ya masa tabaibayi, thumma qayyadahu fi shajar, sannan sai ya daure shi a wata bishiya, thumma tanaha ila shajara, sannan shi kuma ya je gindin wata bishiya, fattaja atataha, shi ma sai ya kishin gida ya huta a wajen. Abin da yake yi kenan. Ai kun ga wannan yayi ƙoƙari, saboda suna mutunta mata. Amma yanzu kana ganga taɓa mace za ta hau, amma kana ta dubawa sai ka ga gwiwanta. Jahili kawai. Tunda za ta hawa ta ba ko za ta hau na fefe, ina ruwanka da wani waige-waige? Amma sai ga yana ta juyawa, saboda mai? Saboda wani lokaci sai ta lan tattara zaninta, ka yana ta lallekawa, ka kalli gabanka. Ya alamu kha'inatal a'yuni. Da ku kuma da kuke zaune a gefe, wani ma sai ga har yana haka. Haba, da littafinka kana haka, ai ba daidai ba ne. Kaga yadda masu mutunci suke yi, sai ya koma gefe, idan ta sauka sai ya zo ya sauke kayanta kuma ya ɗauki rakumin. Fa idza dana rawa, tace idan lokacin yammaci yayi, kama ila ba'iri faqaddamahu farhalahu. Ko arrawa, lokacin da za a tashi, sai ya zo ya samu raƙumi ne ya kawo shi, ya ɗora masa komai, sun masakara anni, sannan ya gusa ya bar inda nake. Wa kala irkabi, sai ya ce ki hau, za mu kama hanya mu tafi. To za a iya ce yammaci, saboda kun san sun fi tafiya da daddare. Tafiyan da yake da daddare ba ruwansa da ita, ko hira babu, kawai janta yake yi. Shi yana son ya sauke nauyin da ya ɗauka ko alkawarin da ya ɗauka a mutunce. Fasawaitu ala ba'i, fa idza rakibtu, idan na hau, wasawaitu ala ba'iri, na daidaita bisa raƙumina, ata fa akhadha bi kitami, sai ya zo sai ya riƙe akalan, Faqadani hatta yamdi bi, haka zai ta jana har sai ya kai ni zangon da zai saukar da ni. Falam yazal yasna'u zalika bi hatta aqdamani almadina. Tace bai gushe ba yana mun haka har sai da ya kawo ni birnin Madina. Falamma nazara ila qaryati Bani Amr bin Auf bi Quba, lokacin da ya hango anguwan ko ƙauyen wato Bani Amr bin Auf a Quba, qala, sai ya ce zawjuki fi hadhihi alqarya, ya ce mijinki yana wannan alƙarya. Wa kana Abu Salma biha nazila, saboda damuwa da bakin ciki shi da ya je bai karasa birnin Madina ba, ga inda ya sauka. Kun ga kenan su suna da labaran duk abubuwan da yake gudana. Yace mijinki yana nan, zaki samu mijinki a wannan anguwa ko kuma wannan ƙauye. Fadkhiliha ala barakatillah, sai ya ce ki shiga a bisa albarkan Allah, Allah ya kiyaye. Kamar da Hausa ka ce sauka lafiya, Allah ya kiyaye. Wato ya mata addu'a, su ma suna addu'a, suna mushrikai kafirai din, amma suna waɗannan addu'o'i. Sun man sara farajiyan ila Makka, kawai daga wajen sai ya kwana ya dawo birnin Makka, kuma ba musulmi ba ne. Fa kana taqulu, shi yasa ta kasance tana cewa ma alamu ahla baitin fil Islami, tace ban san gidan da a cikin musulunci asabahum ma asaba ala Abi Salma, jarrabawa da musiba da bala'i da takin hankali ya same su ba, ya ce tace kaman gidan Abu Salma. A idona aka raba ni da mijina, aka raba ni da ɗana, aka balle masa hannu na tsawon shekara guda. Tace amma muka yi haƙuri. Tace a lokacin hijira ita bata san gidan musulmin da aka yi musu wannan ba. Wa ma ra'aytu sahiban qat, tace kuma ban taba ganin abokin zama na kirki kana akrama, wanda yake da kirki da mutunci, min Usman bin Talha. Tace fiye da Usman bin Talha ba, ko yaushe tana tuna shi saboda mutuncinsa. Shi yasa kun ga ko ba musulmi ba ne yana da kyawawan ɗabi'u, wannan za a martaba shi, za a girmama shi, to balle kai musulmi. Amma a same ka ciwa-ciwa, cin amana, karya alkawari, sata, shaye-shaye, abubuwa dai na sabon Allah, kana gaba-gaba, ai bai yi ba, bai yi ba. Jihaduhu radiyallahu anhu, ko ga jihadinsa a gurguje. Shahida Abu Salma radiyallahu anhu, Abu Salma ya halarci yaƙin Uhudan, yaƙin Uhudu. A can baya mun ce bai halarci yaƙin Uhudu ba saboda ya rasu kafin wannan yaki, bayan yaƙin Badar. Yasa kun san wani lokaci labari kowa da yadda yake bayarwa, amma bari mu gani. Wa kana nadilan bil aliya fi Bani Umayya bin Zaid fa juriha bi Uhud wa qama shahran yudawi jurha. An ce ya je yaƙin Uhud, amma kuma farko farko yana wajen da ake kiransa al-Aliya Bani Umayya, unguwan Bani Umayya bin Zaid. Aka yi masa mummunan rauni, ya zauna wata guda da wannan cuta, a nan Allah ya karɓi ransa. Wa ba da hazimati Uhudin tajarra'at ba'd al-qaba'il 'ala al-muslimina. Kun san bayan yaƙin Uhud ko waɗansu kabilun da suka yi taurin kai, wato suka yi ta jara'a. Jara'a shine kaman barna wa musulmi. Wa awwalu man qama didda al-muslimina ba'da niqsati Uhud huwa Banu Asad bin Khuzaima. Amma farkon wanda suka tsaya a bisa cutarwan waɗannan kabilu, suka tsaya gaba-gaba, su ne Banu Asad bin Khuzaima. Faqad naqalat istikbaratul Madina anna Talha wa Salma ibn Khuwailid, wato an samu bayanin cewa Talha da Salma, Salama ya'ya na al-Khuwailid, lamba ta biyu. Wa fi sanadihi Maslama bin Abdullah bin Umar bin Abi Salma lam yuwasiquhu ghayru Ibn Hibban. Wa qala al-Hafiz fi at-Taqrib maqbul. Labarin da makaranta da farko wannan kuma kana Talha bin Khuwailid irtadda anil islam thumma aslama wa hassana Islama radiyallahu anhu. Kada sara fi qaumihima wa man ata'ahuma, sun tafi fagen daga cikin mutanensu da waɗanda suka yi musu biyayya. Yad'una Bani Asad bin Khuzaima ila harbi Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, suna ce kabilan Banu Asad bin Khuzaima su zo su yaki Annabi. Fasara Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ila ba'd sariya, ila ba'd sariya.
Shine annabi ya gaggawa ya aika runduna na sariya qiwamuha 150 muqatilan, wanda yake adadin mutanen sun kai 150 min al-muhajirin wal ansar. Ya hada wannan tawaga daga muhajirai da ansar. Wa amara alaihim Aba Salma, ya nada musu Aba Salma, wa aqada lahu liwa, sannan ya bashi tuta ya ce jagoranta. Wa bagad Banu Salma bin Bani Asad bin Khuzaimah fi diyarihim, saboda haka suka kai farmaki wa ainihin wato Banu Salma bin Asad bin Khuzaima fi diyarihim, a cikin gidajensu, qabla an yaqumu bi garatihim, tun kafin su zo su yaki annabi. Wa tashattatu fil amr, saboda haka sai suka watse cikin al'amari. Wa asabal muslimuna iblan wa sha'a Allahum, musulmi kuma suka samu raƙuma da dabbobi a matsayin ganima, fasaquha, suka koro su zuwa birnin Madina. Wa adu ila Madina salimina, suka dawo birnin Madina suna kubutattu, ganimina, suna masu ganima, lam yalqaw harba, ba su hadu da wani yaki ba, kamar yadda ya zo cikin Zadul Ma'ad. Wa kanat hadhihi as-sariya sanata 40, an ce wannan sariya shekara ta 4 ne. To saboda haka kun ga labarin da wannan ya kawo, saboda haka ya kai har bayan yaƙin Uhud. Amma waɗansu sun ce wannan runduna kafin ayi yaƙin Uhud ne. Shine abin da ya ambata mana da farko. Liqa'ullahi ta'ala, to ga abin da ya faru. Lamma ada Abu Salma radiyallahu anhu min hadhihi sariya, yayin da ya dawo daga wannan runduna ta yaki wanda annabi bai fita ba, wa dakhala al-madina, ya shiga birnin Madina, intaqada jurhuhu, sai raunin sa ya warware, falam yalbas hatta mata. Da rauni ya warware, kun san a wancan lokaci babu maganan dinki, ba maganan operation. Daman da rauni a jikinsa ya jagoranci rundunan yaki, ya je yayi wahala, da ya dawo kuma sai abin ya sake gaba ɗaya, har Allah ta'ala ya karɓi ransa. Walama alima annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bi mautihi ja'ahu, kawai sai aka ce ma annabi gashi ya rasu. Manzo Allah da kansa ya zo. Taqulu Ummu Salama, Ummu Salama da kanta tana cewa dakala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ala Abi Salama, annabi ya shigo kan Abu Salama, wa kashaqqa basaruhu, idonsa ya kwaye, yana kallon waje ɗaya, alamar rai ya fita. Fa agmadahu, sai annabi ya rufe ido tunda ya riga ya rasu. Shi yasa ake son in ka je kan gawa idonsa yana rufe to ka rufe, a yana buɗe ka rufe. Yana iya yiwa an ka sa hannunka ka rufe ba zai rufu ba, sai ka ɗan jika hannu. Sawa yake a cikin ruwan, aka jika sai a shafa a shafa sai a rufe, saboda barin idon haka babu daɗi. Sun maƙala, sai annabi ya ce inna ruha, ya ce lalle kun ga rai, idza qubida, idan Allah ya karɓe shi, tabi'ahul basaru, to gani yana bin sa cuyi, hakan nan ba zai dagu ba, yakan kafu ne ya tsaya ya tsandare. Fadajja nasun min ahli, daga cikin iyalansa kawai sai wasu suka fashe da kuka, saboda su sun ɗauka irin suman nan ne ko menene. Kawai daga jawabin annabi suka gane cewa Allah ya karɓi ransa, ya mutu ya bar duniya. Faqala, sai annabi ya ce la tad'u ala anfusikum illa bi khairin, maganganun da kuke fala kada ku kuskura ku yi addu'a wa kanku sai da alheri. Shi yasa duk lokacin da wani abu ya zo kana ce ka shiga uku ka lalace, to fa idan Allah ya amsa to ba shiga uku ba sai ka shiga 30 ko 60 ko 70, kuma sai ka lalace. Ba haka. Ko mahaifinka ne, ko mahaifiya, ko ubangidanka ne, ko wanda kuka shaku ne, ko wanda yake riƙe da kai ne, shine that is guardian, ko wane ne, karka ce ka shiga uku ka lalace. Yace fa innal mala'ikata yu'minuna ala ma taqulun, saboda mala'iku suna cewa amin dangane da abin da kuke faɗi na addu'a a wannan lokaci. Saboda haka kada ku kuskura ku yi mummunan addu'a wa kanku, ba a yin haka. Za ga wani lokaci yana taɗi, wani zai ce kai amma ni fa barin gwada da wani haka, in da zan gwada da kaina ne sai na ga bai kamata ba. Sai ka ji mutum yana cewa Amma fa shi fa wai tsinanne ne. Zai ce shi tsinanne ne, sai ce kai amma Allah ya la'ane shi. Mutum da kansa ya addu'ar la'ana wa kansa, in banda wawa waye zai yi wannan? Ai sai wawa jahili. Na'am. Annabi ya ce kar ku yi haka saboda mala'iku in suka ce amin shi kenan. Sun makala, sannan sai annabi ya addu'a, addu'an da aka faɗa mana daga farko. To bari ku je ta har ƙarshe. Addu'a ce lafiyayya kuma addu'a ce mai daɗi. Domin da annabi ya yi masa wannan addu'a, iyalan sun samu natsuwa da kwanciyar hankali. In ka je wajen ta'aziyya irin wannan addu'a za ka yi.
Allahumma ighfir li Abi Salama warfa' darajatahu fil mahdiyyin واخلفه في عقبه في الغابرين وغفر لنا وله يا رب العالمين وافصح له في قبره ونور له فيه.
Abinda annabi ya ce Allahumma ighfir li Abi Salama, ya ce Allah ka gafarta ma Abu Salma, warfa darajatahu fil mahdiyyin, ka daukaki darajarsa a cikin shiryayyu, wa khlufu fi aqibihi fil gabirin, ka maye gurbinsa a cikin abin da zai bari matansa da 'ya'yansa, wa ghafir lana wa lahu ya rabbal alamin, ka gafarta mana da mu da shi ya ubangijin halittu, wafsah lahu fi qabri, ya Allah ka faɗaɗa masa cikin kabarinsa, wa nawwir lahu fihi, ka haskaka masa kabarinsa kafin ma ya tafi lahira. To irin wannan ne abin da ake so a faɗa kenan. Musamman idan aka kira ka wani ya rasu, ka je ka tsaya a gabansa, to yana da kyau kai wannan addu'a. Amma wajen Abu Salma din sai ka canza. Yace Allahumma ighfir, Allahumma ighfir likamaraman Yaquba. Likamaraman Yaquba. Wallahumma ighfir li baban gida ango. Ko da yake lokacin yayi laushi. To sai a canza sunan. Yana da kyau wannan addu'a kamar yadda ya zo cikin wato addu'a ce ko kuma hadisi ne sahih, akhrajahu Ahmad wa Muslim wal Baihaqi, kamar yadda yake a cikin Ahkamul Jana'iz lil Albani rahimahullahu ta'ala. Hadiyun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama inda nuzulil masa'ib. To haka aka zo aka yi masa wanka aka kai shi kabari, annabi da kansa ya jibinci wannan. To amma akwai abin da yake da muhimmanci ya kamata ya kawo. Ita matarsa bata taba tsammanin zai mutu ba lokacin, kuma ba wanda ta shaku da shi sai shi. Ta riga ta raja'a ta sake kwazam sai Allah ya ɗauki ransa.
An Ummi Salama, hadisi daga Ummu Salama, Allah ki kara yadda da ita, kala ta ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi ya faɗa cikin wani hadisi, idza asabat ahadakum musiba, idan musiba ta samu ɗayan ku fale kul ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma indaka atasibu musibati fa ajurni fiha wa abdilni khairan minha.
Wato mutum yayi wannan addu'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allahumma indaka atasibu musibati, ya Allah a wajenka nake kai kukan musibata, fa ajurni, a nan abin da yasa kenan fiha, ko fa ajurni fiha, ka bani lada a ciki, wa abdilni khairan minha, kuma ka canza mun da mafi alheri.
Ana cewa ya rasu,
sai wannan maganan annabi sai ya faɗo mata.
Tace falamma hatudira Abu Salama, lokacin da Abu Salma Allah ya karɓi ransa, qultu zalika wa aradtu an aqula,
tace sai na faɗi haka, tace inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ko da ke yi tudira ma tun lokacin da ta ga alaman mutuwa zai yi, magagin mutuwa, tace sai na faɗi haka. Ta faɗi ɓangare guda, ba ta faɗi ɗaya ɓangaren ba, ta faɗi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma na gaban ta ce wa abdilni khairan minha, ka canza mun da mafi alheri.
Tace sai na tsaya ina taraddadi. Fa qultu, sai na ce wa man khairu min Abi Salma? Tace duk cikin mazaje wane ne zan samu mafi alheri fiye da Abu Salma? To irin shaidan da ake son matanka ta maka kenan. Kwarai da gaske. To masu mata,
kawai ta ji a duniyan nan anya za ta samu wani wanda ya fi ka, saboda kyautatawa da alheri da riƙon mutunci da yin abin da ya kamata.
Kun ga annabi ne ya fala, amma a ƙarshen ta ce ita tana ganin ba za ta samu kaman Abu Salma ba.
Ba za ta samu kamansa ba. Anya za ta samu kaman mijinta kuwa? Falama zal hatta qultuha, tace ni dai ina ta taraddadi, tace kawai ban gushe ba sai baki na ya ƙwace na fada. Sai na fada na ce wa abdulli khairan minha, amma daga baya to Allah ka canza mu wanda ya bi shi alheri. Amma dai tana taraddadin anya saboda ta ji daɗin zama da mijinta. Falamman qadat iddataha, lokacin da ta kammala iddanta, kun san ana ba mu labarin abin da ya faru ne. Khatabaha Abubakar, sai babban abokin annabi na hannun dama sai ya aika ya ce yana zawarci. Faraddatu, ta ce a sai kana nan da rawaninka da abin nan ɗinka za ka je abin. Ta ce a inda za a tambaye ta za ta yi bayani. Ta ce sai da ya yi ritaya tukuna, fenshe ɗin ma fansho ne ko menene, sai an tsallake wani wata. Don ina jin labari garatutinsa kullum kuka yake, garatuti bai shigo hannu ba, sai san masa kaɗan-kaɗan ake yi. A'a, kun gani a cikin al'umma akwai wanda ya kai Abubakar bin Abi Quhafa, amma da ya neme ta tace a'a, saboda ita bata gama yanke hukunci ba, tana ganin kafin fa a samu wanda ya fi mijinta yana da wahala. Ai kaman bazaura ce, bazaura an aka sake ta ta je gidan wani tana tunanin me za ta tarar da shi. Kai ma ka ɗauki bazaura, ai kara da kiyaki ne ɗaukan mara sani, tunda baka san training ɗin da suke da shi ba, ka san abin da ya koro ta daga wancan gidan. Wannan fa ba yana kashe gwiwan kara a aure zaurawa ba ne, a aure su, amma an kun ga za ku zauna da su kenan, ba za ku zauna da su ba sai ku canza. Amma abin da annabi yake alaikum bil afkari, alaikum bil afkari, wannan sai an gayyace mu walima mu fassara hadisi. Wa khatabaha Umaru, Sayyidina Umar ya zo ya sake neman ta, ya aika. Shi bai san Abubakar bin Abi Quhafa ya aika ba. Faraddatu, tace a'a, ita tana ganin ba za ta samu kaman Abu Salma ba, ba ta son abin da zai tada mata hankali. Ita ba ta son abin da zai tada mata hankali. Ana samun haka, mace mijinta ya rasu ta zo ta zauna, duk yadda aka yi da ita ta yi aure, ta ce ba za ta yi ba, saboda ba ta san menene za ta tarar da shi ba. Fa ba sai ilaiha annabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwazam sai annabi ya ce a aika yana zawarci, yana neman Ummu Salama. Fa qalat, ai da aka je tunda annabi kankat ne, ta ce marhaban bi rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ashe kaddara ce ta yi blocking din Abubakar, ta yi blocking din Umar, saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa bi rasulihi. Dan aikan ma ta girmama shi, dan aikan annabi shi ma sai da aka girmama shi. Dama inda za ka gane ana son ka kenan, idan ka aika gidan kai ma ka girmama ka, to shi mai neman kuma in ya je ba. Amma in ka je aka barka a waje, sauro ya ta cizon ka, ka daɗe ba kawo maka ruwa ba, to akwai matsala. Eh, akwai matsala. To wannan wanda yake son ƙarin bayani sai ya dubi Sahihi Muslim kamar yadda malamai suka yi bayani. To wannan shine ƙarshen tarihin babban sahabin nan Abu Salama, Allah shi kare yadda da shi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.